Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Silar a baya kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ranar Umma ta tuntuɓi Jidda da maganar, nan ta kwashe yadda suka yi da Naufal ta sanar mata, nan ta ƙara da faɗin: Jidda, ki ‘yata ce, ba zan taɓa yi miki abin da zai cutar da ke ba. Ina son ki faɗa min gaskiya abin da ke zuciyar shi. Shin kina son yayanki Naufal, za ki iya auren shi? Wani daɗi ne ke ratsa zuciyar Jidda. Shiru ta yi ta kasa amsa, sai da Umman ta ce, kai ki ji nauyi, ki sanar da ni in kina son shi ko ba ki son shi, ba na son ki ɓoye min abin da ke ranki. Tabbas in ta ce ba ta son shi ta yi ƙarya, don tun tasowar ta yake burge ta, inda daga baya ta fahimci ta fara son shi. Kuma wannan ma dama ce ta samu, don haka ta ce, na amince Umma. Ta faɗa, murmushi ne ya suɓuce mata, da sauri ta tashi ta fice a ɗakin. Ita ma Umma murmushin jin daɗi ta yi, don har a ranta ta ji daɗin yadda al'amarin ya kasance. Nan ta yanke shawara a satin za ta je garin su Jidda don ta gana da iyayen yarinyar da dangin yarinyar. Shi kuwa TK Boy ya ci tafiya sosai sannan ya isa katafaren gidan nashi. Tsayar da motar yayi sannan ya fito ya buɗe gate ɗin ya shiga. Bayan ya shiga ya tsayar da motar ya koma ya kulle gate ɗin sannan ya zo ya buɗe motar. Tana nan kamar yadda ya batta. Sabo ta yi a kafaɗa sannan ya nufi cikin gidan. Bai dire ta a ko'ina ba sai bedroom ɗin shi. Kai tsaye kan gadon shi ya dire ta. Cire mata hijab ɗin jikinta yayi sannan ya zuba mata ido yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya rigar ta lafiya a jikinta, ta bayyana duk wata sura da Ubangiji ya yi mata. Matsalar rigar nan ɗaya, matuƙar za ki saka ta za ta bayyana miki da surar jikinki. Kwata-kwata ma ba ta yi kama da abaya ba, kuma ba ta dace da 'yan mata su saka ta su fito ba, saboda hakan zai iya cutar da wasu samari. Ya jima yana ƙare mata kallon, kallon ƙurillan da yake mata ne ya sanya ya ƙara kwaɗaituwa da ita. Jiki a mace ya kwanta kusa da ita, ya janyo ta jikin shi ya fara aikata abin da sheɗaniyar zuciyar shi ke raya masa yayi. Nan sheɗan ya ci gaba da zuga shi har sai da ya cimma burin shi akan Mina. A wannan ranar kuma a wannan daren Tukur ya keta Mina haddinta. A ranar ya shanye duk wani gyaran amare da Umma ta jima tana yi wa Mina, banda wanda ta yi da kanta. Cike da rashin imani bai duba ita ɗin budurwa ba ce ya aikata mata rashin imani da tausayi. Sai da ya gaji dan kanshi sannan ya sa mata har lokacin bata motsa ba. Rigar kawai ya zura mata ya batta hakan, toilet ya shiga ya wanka ya fito. Sai da ya gama shirya sannan ya zo ya tsaya yana kallon ta. Ko kaɗan bai ji wata nadama ba game da abin da ya aikata mata, dan ba ita ce farko ba. Ni kamar na ce TK Boy da alama an saba ɓata 'ya'yan mutane. Wayar shi ya zawo yana daddannawa, sai da ya bari gari ya fara duhu sannan ya kuma sabarta ya kai motar tashi. Shiga ya kunna sannan ya tashi motar ya fice daga gidan. Inda ya ɗauke ta a ne ya samu guri ya tsaya. Da mutane ba su bin hanyar sosai. Sai da ya kafa ta ɗauke sannan ya buɗe motar ya fito. Duddubawa yayi ya ga babu kowa a gurin, hakan ne ya sanya ya saurin fitowa da ita. Ya shimfiɗe ta a ƙasa da sauri ya koma cikin motar ya tashe ta ya bar gurin. A can kuwa mahaifiyar Naufal ta isa garin lafiya, inda bayan an yi gaishe-gaishe da firar ya shagmo ta nemi keɓewa da kawun Jidda. Sai da ya dawo sallah sannan suka zauna don tattaunawa. Nan da gyara zama sannan ta ce, dama magana auren Jidda ce ta tashi, kuma abin da tuwana maina ne, wato Naufal ne ya zo min da maganar yana son auren Jidda. Nan da ta kwashe komai ta sanar da shi. Shi wata tana jiran ji ta bakin shi. Shi kuwa nan ta fara magana yake sake murmushin jin daɗi. Sai da ta kai ƙarshe sannan ya numfasa ya ce, masha Allah, abu ya yi kyau. Hakika na ji daɗin maganar nan sosai. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi baki ɗayan mu, ya kuma saka abin albarka. Ke kuma Ubangiji ya saka miki da alkhairi ya ƙara danƙon zumunci. Tabbas hakan ma zai ƙara musu zumunci a tsakaninsu. Gaskiya ban san iya farin cikin da nake ciki ba a yau. Na san da yaya yana raye shi ma zai ji daɗin haɗuwar auren nan. Ubangiji ya baki ladan riƙon gaskiya da kika yi mata. Amin amin kawai Umma ke faɗa don ta ji daɗin addu'o'in da yake ta jero mata. Ita ma cike da jin daɗi ta ce, mu ma mun gode da amincewa da aka yi da mu. Yanzu da kake ganin yadda za a saka bikin. Shi da yaron da wuri yake son a yi bikin kar a saka lokaci mai tsawo. Shi ma gyara zama ya sana ya ce, ai mu da kun shirya ko a yau za mu iya ɗaura musu auren. Saboda kin ga dama tuntuni muka so a yi mata aure sai kuma kika roƙi a bar ta karasa karatunta. To kin ga tunda yanzu miji ya fito me za a yi jira? Ai gwara kawai a yi a wuce gurin. Da haka in kin amince a yau ɗin nan za a ɗaura auren. In ya so daga baya kwa yi taron biki a can. Cike da jin daɗi Umma ta amince, nan ta fito da kuɗi daga jakarta ta bashi a matsayin sadaki. Ai kuwa suna gama magana ya tashi ya fita. Na ya je ya sanar da sauran 'yan uwan nasu, inda daga nan ya wuce kasuwa ya siyo goro da alewa. Ai kuwa ana idar da sallar la'asar aka ɗaura auren nasu a masallacin. Auren Naufal da Jidda.
Kowa ya ji daɗin yadda auren ya kasance, musamman ma Umma da tafi kowa farin ciki. Na yan uwa aka dinga zuwa ana yi musu Allah ya sanya alkhairi. Nan ta sanar da su sati mai zuwa tana gayyatar kowa da kowa wannan biki a can gidanta. Ai ko a washe garin ta baro garin cike da murna da farin ciki. A ɗaya ɓangaren kuwa maman mu ce ki ta aikawa gidaje don a gano mata in Mina na nan, amma sai a ce mata ba ta nan. Duk inda take tunanin Mina za ta je an duba ba ta je ba. A da bata ɗauki abin babba ba sai ma mita da take ta yi. Na Mina ta tafi wani gurin ba tare da ta sanar da ita ba. Sai da ta ga yamma ta yi sannan ta ji hankalinta ya kasa kwanciya. Ga kuma faɗuwa da gabanta ke yawan yi. Nan ta yake shawarar ta je da kanta ta dubo ta. Tana fitowa kai tsaye gidan su Minal ta fara shiga. Nan ta tarar da Minal ɗin tana shara sai da suka gaisa da maman sannan maman ta ce, Amina, tun ɗazu ina ta turowa. Takwararki na gidan nan sai a ce ba ta nan. To da na zaci kuna tare gaba ɗaya ba ku dawo ba. Amma kuma gashi ke na ganki a gida, ita ina ta wuce ne? Ai ni Umma ba tare da su na tafi idin ba. Cewa suka yi in dai ban yi wankan a baya ba, ba zan shiga cikin su ba. Karin ɓata musu wanka. Ni kuma na ce ni ban da ita, shine suka tafiyar su. Ni ma na tafi daga baya. Kuma ni ko a dawowa na riga su tahowa gida saboda su sun tsaya yin hotuna. Minal ta faɗa cike da jimami. Umma ta ce, to aikin ga har yanzu bata dawo ba. Ko dai sun je wani gurin ne? Yanzu dai ko zaki taimaka ki raka ni gidan ɗaya daga cikin ƙawayen naku na gani ko suna tare? Eh, ba matsala mamu, bari in raka ki. Umma, bari in je in dawo. Ta sanar da mahaifiyarta nan ta bata izinin su je. Fitowa suka yi daga gidan gaba ɗaya Umma ba a natse take ba. Kai tsaye gidan su Amira suka je, babbar ƙawar Mina. Ita ma tana gida, ita bacci ma take yi. Sai da aka taso musu ita, na Umma ta tambaye ta ina Mina. Mama, ai ba tare muka dawo da Mina ba. Har mun taho aka kira ta a waya, bayan ta gama wayar nan ta ce mu yi gaba. Za ta biya wani waje sai ta taho. Shi ne ta tara a daidaita sahu ta hau, mu kuma muka yau gida. Cike da tashin hankali mamu ta hau sallallami jin abin da Amira ke cewa. Nan ta ce, to ai gashi yanzu har magariba ta kusa amma bata dawo ba. Kuma tun ɗazu nake kiran wayarta a kashe, bata faɗa muku inda za ta je ba? Ita ma cike da jimami ta ce, wallahi bata faɗa mana ba, mun zaci ma kin san za ta je wani wajen. Bari in ƙara gwada kiran nata in gani. Ta faɗa tana miƙewa don ta ɗauko wayarta. Bayan ta ɗauko nan ta shiga kiran lambar ta, amma ita ma a kashe ake ce mata. Su ma fa hankalin sun tashi ya fara yi. Nan ta fito don su neme ta tare da ita. Sai da suka je duka sauran gidajen ƙawayen nasu da suka fita tare da Mina, amma ba ta nan. Gaba ɗaya sun shiga ruɗani, kowa da abin da yake tunani a ran shi. Nan suka samu suka lallaɓa Umma akan ta je gida, insha Allah za ta dawo a ranar. Haka Umma ta tafi hankali a tashe tana tunanin me za ta ce wa baban Mina ɗin in ya tambaye ta ina take. A can kuwa dawowar shi kenan daga aiki ya hau a Daidaita Sahu don ya je gida. Kasancewa gari ya fara duhu, hakan ne ya sanya mai adaidaita sahun ya kunna fitila a daidaita sahun. Tun daga nesa ya hango kamar mutum sheme a ƙasa. Sai da ya zo daidai gurin sannan ya tabbatar mutum ne a gurin. Juyawa ya kalli fasinjan sannan ya ce, abokina, ta yan duba wannan mace ce a kwance a gurin nan. Ya faɗa yana tsayar da napep ɗin. Aha, ba dai da gaske? Ya faɗa yana duba gurin shi ma. Kusan lokaci ɗaya suka fito daga ciki suka nufo gurin. Wayar shi ya fito da ita daga aljihu ya kunna fitila sannan ya haska ta. Tabbas mace ce a kwance a gurin. Matsawa ya ƙara ya haske fuskarta sosai da sauri ya dafe ƙirji da faɗin, Amina. Mai adaidaita sahun ne ya ce, ka san ta ne dama? Cewa yi, eh na san ta. Ƙanin matata ne zai aure ta bayan sallar nan. Ayya, mu yi sauri mu kai ta asibiti to, da alama tana buƙatar da gaggawa. Mai adaidaita sahun ya faɗa. Ai kuwa ba musu suka ɗauke ta suka sanya ta a ciki. Shi ya riƙe ta yayin da mai adaidaita sahun ya shiga ya ja suka tafi. Asibiti mafi kusa da su suka je, suna zuwa kuwa aka karɓe ta. Emergency room aka yi da ita don ba ta taimakon gaggawa. Kuɗi ya zaro ya biya mai adaidaita sahun don ya sallame shi. Amsawa ya tafi yana fatan Allah ya ba ta lafiya. Da Amin ya amsa sannan ya zaro wayar shi ya shiga kiran matar tashi. Ita kuwa tana gidansu ma don yau a gidan ta wuni kasancewar jibi za a kai lefen nasu. Ta gama shirin tahowa ma za ta yi ta ci ringin ɗin wayarta. Jawo ta yi ta kara a kunninta tare da sallama sannan ta ce, ka gani yanzu nake shirin tahowa, ka dawo ne? Ina na dawo, kin ganni a asibiti yanzu haka. A ruɗe ta ce, asibiti kuma me ya faru, waye ba lafiya? Wallahi kin ga a hanya ta ta dawowa muka ganta a shema a gefen hanya. Ba ta hayyacin ta, shine ba a ta son ya taimaka muka kawo ta asibiti. Yanzu haka likitoci ne akan ta har yanzu ba su fito ba. Wawa ce ba lafiya, ai baka sanar da ni wace ce ba kake min bayani. Amina ce, Mina yarinya da ƙaninki Amin zai aura. Subhanallahi, yanzu kuna wani asibiti? Ta tambaya a ruɗe. Ne mata bayanin asibitin. Aiko ta ce ga su nan zuwa yanzu. Kashe waya ta yi ta jiyo tana kallon mahaifiyar tasu ta matsu ta san me ya faru. Ita ma a ɗan ruɗe ta ce, Wai waye ba lafiya? Ummi, yarinyar da Aminu zai aura ita ce baban yaran nan suka tsince ta wai a gefen titi. Yanzu haka sun kai ta asibiti. Da sauri Aminu ya dafe ƙirji don dawowar shi kenan daga masallaci ya ji maganar antin nasu. Ai kuwa da sauri ya ƙaraso ciki yana faɗin, Anti, wace Amina ke magana akai? Ba dai Amina ta ba. Jiki a sanye ta gyaɗa masa kai sannan ta ce, yanzu dai mu je mu gano jikin nata. Ta faɗa tana yin hanyar waje. Su ma rufa mata baya suka yi dukkansu. Har ya tara adaidaita sahu za su shiga sai kuma wani tunani ya zo masa nan ya ce, amma fa ina ganin kamar mamanmu ba ta sani ba. Ya kamata a sanar da ita. Yanzu haka ko ta aike ta abin hawa ya bige ta. Da haka bari in je in sanar mata sai mu taho tare da ita ku ku yi gaba. Ummi ce ta ce, eh, ya kamata ko a sanar mata, ka je din sai kun ƙaraso. Kai ya gyaɗa sannan suka tafi, shi kuma ya nufi gidan su Mina. A can kuwa mamu ce zaune a tsakar gidan ta zuba uban tagumi. Yau ko ruwa bai ga bakinta ba. Gaba ɗaya ta rasa abin yi. Ga baban Mina yanzu ya gama zuba mata faɗa akan wai ita bar Mina take zuwa duk inda ta so. Da haka shi ba ruwansa, sai ta san yadda za ta yi ta nemo ta. Ne ya ficewar shi ya bata cike da ƙunar zuciya. Tana wannan zaman ne ta ga yaro ya shigo ne ya ce, wai Aminu na sallama da mamanmu a waje. Da sauri ta miƙe ta bayan yaron don ita zatanta ko zancen ɓatan Amina ya zo. Yana ganin ta ya tsuguna har ƙasa ya gaida ta. Sai da ta amsa sannan ya mata bayanin abin da ke tafe da shi. Ai kuwa kuma ruɗewa ta nan ta ce su tafi. Ko cikin gidan bata koma ba, gidan ma bata rufe shi ba. Don ta san yanzu malam ɗin zai dawo daga masallaci. Shi kuwa gaba ɗaya tausayin mamanmu ya cika mai zuciya. Duk yadda ya shiga tashi hankali sai ya ga nata ya ninka nashi sau 10. Tabbas ya da uwa sai Allah. Su ma a daidaita sahun suka hau suka nufi asibitin. A can kuwa Umma bayan komawarta a ranar ta kira Naufal. Ai kuwa ba jinkiri sai gashi. Nan ta sanar da shi an ɗaura auren daga can. Kiran Jidda mata ta sanar da ita, a nan ta haɗa su ta yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Tare da fatan Ubangiji ya sanya wa auren nasu albarka. Gaba ɗaya zuciyarsu cike suke da farin ciki da auren. Da ita dama Jidda tun can tana son shi, shi ma kuma tun da ya furta sai aure ta. Sai kuma ya ji ta shiga ran shi har tunaninta yake yi yanzu. Nan ba suka ci gaba da shirye-shiryen biki, lokaci ɗaya shirya suka je da Umma aka haɗa uban lefe. Tuni Umma ta dage gyara amarya, gefe ɗaya kuma ta suka yi mata odar kayan ɗaki. Komai da komai ba abin da bata siya ba. Dan daman ta jima tana yi wa auren Jiddan tanadi. Ranar yinin biki na zuwa ko aka sha shagalin biki, inda da dare aka miƙa amarya ɗakinta. Daman tuni yasa aka gyara mata fat ɗin da za ta zauna a nan gidan nashi. Ita kuwa Fina tana can bata san me ke faruwa ba. Dan ita manta take yi ma akwai aure a kanta. Dan duk inda ta yi niyyar fitar take yi kuma ba tare da ta sanya suturar kirki ba. Sallah kam da ta zo buri ya cika, an yi wankan a baya, an sha hotuna, an watsa a midiya. Sai dai ranar da suka fita da riguna ihu yara suka yi musu. Ba su damu ba, washe gari ma suka ƙara ɗaukan wankan a baya suka fita wani gurin shaƙatawa. Ai kuwa sai da suka yi da na sanin fita da ita. Dan da suka haɗu da wasu yara marasa ji har dutse suka jefe su da shi. Suna yi musu waƙa. Ba shirin suka hawa motar suka yi gida. Ko inda suka niyyar zuwa ma ba su je ba. Suna isa asibitin suka tarar da su tsaye cirko-cirko. Da sauri mamanmu ta ƙarasa kusa da su tana faɗin, sannunku da ƙoƙari, mun gode dai, tana wani ɗaki ne Amina? Ta ƙarasa faɗa cike da damuwa. Ummi ce ita ma cike da alhini ta ce, wallahi kin ji su shiru har yanzu ba su fito ba. Mamu na shirin magana sai ga wani likita ya fito a ɗakin yana sharce gumi. Da azuma suka isa gurin shi suna faɗin, Dakta, ya jikin nata? Da sauƙi, mun sha kan matsalar, ina son magana da mijinta. Ya faɗa yana kallon su. Kallon juna suka yi sannan antin su Amin ɗin ta ce, Dakta, ai ba mata aure ba ce, ga dai wanda yake shirin auren nata nan. Ta faɗa tana nuna mai Amin da shi ma ya shiga damuwa. Shiru dakta yi sai cikin numfasa ya ce, ina mahaifiyarta take to? Ga nan, Mamu ta faɗa tana matsowa kusa da shi. Oke, ki biyo ni ofis yanzu. Ya faɗa yana juyawa nufi ofis ɗin shi. Gyaɗa kai tai tana mai bin bayan shi. Ita ma maman su Amin ɗin biyo ta tana faɗin, bari in zo mu je ya mana bayanin me ya same ta. Ta suka bi bayan dokta ɗin nan suka bar Aminu da antin da mijinta a tsaye. Shi kanshi Amin ji yake kamar ya bi su ya ji me likitan zai ce. Haka dai ya danna zuciyar shi ya tsaya a wurin. Ganin manyan shi sun tafi ya san ko menene ma in sun jiyo za su zo su sanar musu. Su kuwa bayan sun shiga ofis ɗin wuri ya nuna musu ya ce su zauna. Dukkan su zama suka yi a kujerar da ke fesin ɗin tashi. Zaman shi ya gyara sannan ya ce, sakamakon gwaje-gwaje da muka yi wa mara lafiyanku, mun gano an yi mata fyaɗe, ma'ana dai an keta mata haddinta. Fyaɗe? Suka tambaya har suna haɗa baki. Gyaɗa musu kai yayi sannan ya ci gaba da faɗin, eh, wani ya yi raping ɗin ƴarku.
A da mun zaci wanda ya kawo ta ne mijinta, sai kuma kuka ce ai ba ta da miji. Hakan ne ya tabbatar mana da fyaɗe aka yi mata. Sannan kuma mun gano an gusa mata da hankali ne kafin aikata hakan a kanta. Yanzu dai mun samu mun shawo kan matsalar, mun rage ƙarfin turaren. Nan da safiya za ta dawo hayyacinta. Da haka ga wannan magunguna ne da za a siya ta ci gaba da sha. Sai allurai na kwana 2 da za a yi mata za su taimaka mata sosai. Ya faɗa yana miƙa musu wata takarda. Mamu ce hannu na karkarwa ta kai hannu ta karɓa. Gan take kamar ba gaskiya kunnen ta ya jiyo mata ba, wai an yi wa ‘yarta fyaɗe. Duk yadda ta kai da tsayawa akan tarbiyyar ‘yarta, amma a ce an ɓata mata rayuwa tana gab da shiga ɗakin mijinta. Maganar dakta ce ta maido ta hankalinta, nan ta jiyo yana cewa, abu na gaba kuma, a da mun zaci tana da aure shi yasa ban yi mata wankin ciki ba. Amma yanzu in kuna ganin a yi mata ɗin to sai a yi mata saboda gudun ko ciki ya shiga. Shiru ta yi ta kasa amsawa don gaba ɗaya kunya da nauyin maman Amin ɗin take ji. Tabbas ko kaɗan ba taɓa zaton abin da ya samu Aminan ba kenan. Da ko kusa ba ta bari su zo tare ba, balle har a yi musu wannan bayanin tare. Kanta a ƙasa ta ga maman Aminu ta miƙe tsaye da faɗin, to Allah ya kiyaye gaba, ni bari in je na ga dare ya fara yi, a yi mata sannu. Ta faɗa tana miƙewa ta fice. Sai a lokacin maman ta ɗago tana goge hawaye. Bin bayan ta yi da kallo har ta fice, sannan ta jiyo tana kallon dakta ɗin ta ce, shikenan mun gode dakta, a yi mata wankin cikin hakan ma yayi. Yanzu zan iya ganin ta? Eh dole dama sai an samu mai kwana a gurinta saboda za ta iya farkawa a koda yaushe. Yanzu ga wannan receipt ɗin, ki je ki biya duk kuɗaɗen har na wankin cikin. In kin biya za su baki shaidar kin biya, sai ki kawo min in gani. In na gani kun biya kuma sai a yi mata wankin ciki ko zuwa gobe ne. Allah ya bata lafiya. Yanzu ki taso mu je in nuna miki ɗakin da take. Ya faɗa yana miƙewa. Ita ma miƙewa ta yi jiki a salɓe ta bi bayan shi. Kai tsaye ɗakin da Mina take ya kai ta. Tunda ta shiga idan ta yi tauzure da Mina da ke kwance samɓal tana shan bacci. Rigar jikin ta kalla, tabbas abaya da ta sanya da safe ce ta yi wankan idi. Yanzu wannan wani mara imani ne ya ɓata min ƴata da na jima ina yi wa tarbiyya iyakar iyawata. Sai da aski ya zo gaban goshi na kusa kai ta ɗakinta kawai ya ruguza min dukkan tarbiyyar da na yi mata. Ta ƙara shafaɗa tana fashewa da wani irin kuka mai karya zuciya duk wani mai sauraron ta. Sai da ta ɗan yi kukan sannan ta ji sanyi a ranta. Bakin gadon ta samu ta zauna, tunaninta ne ya bata gwara ta sanar da baban Amina ɗan halin da ake ciki. Kira ta danna masa. Shi kuwa yana zaune shi ma abin ya fara damun shi. Gandar ya fara tsalawa mama bata dawo ba. Dan shi zaton shi neman Aminan ta koma. Jin wayan shi na ringin yasa ya saurin ɗagawa. Ita kuwa tana jin ya ɗaga ta sallama yana amsa ta sanar da shi an sami Amina. Amma ba ta da lafiya suna asibiti. Aikan a ruɗe shi ma ya rufe gidan ya nufi asibitin. Ita kuwa mahaifiyarsa Amin tana isa gurinsu ta fara faɗin, to, ku taho mu tafi gida. Antin ta ce ta ce, mu tafi gida kuma an sallame mu ne? Ta tambaya cike da mamaki. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ina fa batun sallama yanzu. Ita da aka ce sai zuwa gobe ma za ta dawo hayyacinta. Kun ga ku taho mu tafi gida tun kafin dare ya kuma yi. Ta faɗa tana nufar ƙofar da za ta fitar da su daga asibitin. Shi kuwa Amin kanshi ne ya kulle cike da rashin fahimta ya ce, mu tafi gida kuma ba mu jira ta farfaɗo ba? Ai ya kamata mu jira ko zuwa safiyar ne. Kuma menene suka ce ya same ta? Cike da faɗa ta ce, na ce ku taho mu tafi kun tsaya yi min tambayoyi. To so kuke ku tsiye ni sai na faɗa muku dalili ne? Tunda na ce ku zo mu tafi, kawai ku taho mu tafi ɗin mana. In mun je gida na yi muku bayani. Ke ki bar mijinki ku koma gida. Ko me ake ciki ma za ki ji zuwa gobe. Ta ƙarasa faɗa tana taɓe baki. Kai antin ta ta kiɗa da alama ta gamsu da abin da mahaifiyar ta ta ce. Da aka gyara zaman mahaifinta ta yi sannan ta ce, shikenan mu je to. Ta faɗa tana yin gaba. Shi ma mijin nata tashi yayi don su tafi. Shi kuwa Aminu ko motsa bai daga gurin ba. Mahaifiyar ta ce ta kai kallon ta kanshi sannan ta ce, kai kuma da kai tsaye a nan ba za ka zo mu tafi ba ne? Ta faɗa tana kallon shi. Shi kuwa cike da tarin damuwa girgiza kanshi sannan ya ce, ba zan iya barin gurin nan ba sai na san halin da Amina take ciki. Ummi, a yanzu Mina na buƙatar kulawa ta fiye da ta kowa. Ummi nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ta zama mata a gare ni. Sannan kuma yanzu a ce tana cikin wani hali mun kasa tsayawa a kanta. Haba Ummi, me yasa za mu yi musu haka? Cikin sauri ta tare shi da faɗin, na san baka san me ta aikata ba shi yasa kake wannan maganar. Na san da ka san me ya same ta da ina cewa ku zo mu tafi ka za ka fara tahowa. Da haka ka zo mu tafi gida, in mun je za ka ci koma menene. Don wallahi ban yi ka kwana a gurin nan ba. Da haka zo mu tafi, ba na son ƙara cewa komai a gurin nan. Ta faɗa tana ficewa. Ita ma antin tasu bayan ta fita tuni mijinta har yayi gaba. Shi ma cike da rashin kuzari ya za kafafuwan shi da suka yi mishi nauyin bayan su. Suna fita shi ko baban Aminan na shigowa.
Kallon ɗan ummin nasu ta yi mai ta ɗauke kai ta fice. Amin ɗin ne kawai ya durƙusa yana gaida shi. Amsa ya yi sannan ya ce, ya jikin nata? Da sauƙi baba. Ya amsa mai duk da bai san halin da take ciki ba. Allah ya ƙara sauƙi. Ya faɗa yana shigewa ciki. Su ma juyawa suka yi suka fice daga asibitin. Shi kuwa da ya shiga rasa ɗakin da take yayi. Da aka yi kira mamanmu tana ɗaga ya ce mata ya iso, suna ɗaki mai namba nawa. Nan ta sanar da shi yana kashewa kai tsaye ɗakin ya nufa. Yana zuwa ya tura ya shiga. Har yanzu tana nan inda take ta yi jigum. Kallon Aminan ya yi sannan ya mai da kallon shi kanta yana faɗin, me ya same ta haka ne na ga duk ta yi wani zuru-zuru? Ita ma kallonta ta kuma yi sannan ta juyo kan shi ta ce, to masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane